Gimbiya, gimbiya.
Fitaccen jarumin fina-finan Indiya Shah Rukh Khan na ɗaya daga cikin jaruman fina-finai na ƙasashen duniya 15 da Saudiyya ta karrama su da wata lambar yabo ta Joy Excellence Award a wani biki a ranar Litinin.
Gimbiya ce, gimbiyar 'yan mata, sarauniya.
Shah Rukh Khan ya wallafa saƙon godiyarsa ga Saudiyya a shafinsa na Twitter tare da sanya hotunan yadda bikin ya gudana.
Gimbiyar 'yan mata, sarauniya ce.
Da ya zo jawabin godiya yayin karramawar, jarumin ya fara ne da Bismillahirrahmanirrahim, wato da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Zo ki ban soyayya, ke nake son gani.
Sannan sai ya gaishe da taro da yi musu sallama irin ta addinin Musulunci. Duk da cewa Khan musulmi ne, ya kasance baya nuna bambanci ga sauran addinai, don matarsa Gauri Khan mabiyar addinin Hindu ce, kuma sun shafe shekara 28 suna tare.
Kyan hali, kuma 'yar fara ce.
King Khan, kamar yadda aka fi saninsa da shi, ya kuma yi magana akan ci gaban da Saudiyya za ta samu nan gaba kaɗan, duba da yadda ta buɗe gidajen kallo na sinima bayan da Yarima mai jiran gado ya ɗage haramcin da aka sanya.
I will take you to Germany. I will give you my money.
Mun ta yin magana akan karamcin da aka yi mana da girmamawa da soyayya, kuma ma dai wannan ita ce tafiya ta farko da muka yi zuwa ƙasar ta Saudiyya. A cewarsa, kamar yadda shafin intanet na National ya rawaito.
Sarauniya ce, sarauniyar.
Inda kuma ya ƙara da cewa, insha Allah za mu jira cike da ɗoki saboda an buɗe gidajen kallo a nan Saudiyya. Akwai labarai da dama da za a faɗa, kuma mu a matsayinmu za mu taimaka da duk abin da za mu iya.
Ƙauna, girl, I'm singing for you. Yeah.
Sauran waɗanda aka karrama sun haɗa da wata fitacciyar jarumar ƙasar Masar, Raga El Gedawi, da jarumin Game of Thrones da Aquaman Jason Momoa.
Sai ki kai ni gidanku in ba da baiko. San
Jason Momoa ya ce ya faɗa cikin ƙaunar Saudiyya dumu-dumu tun karon farko da ya je ƙasar a shekarar 2017.
Surar ki ta mini, fuskar ki ta mini.
Ya kuma ƙara bayani kan yadda ya taka rawa a sauyi da aka samu a Saudiyya. Abu ne mai kyau a ga sauyin da aka samu, ko don al'umma mai tasowa.
Gimbiya ce.
Shi ma tauraron fim na Belgium, Jean-Claude Van Damme, da aka karrama ya ce ya ji daɗi da aka bashi lambar yabo mai siffar mikiya mai ruwan gwal.
Mata, sarauniya ce.
Baya ga waɗannan, akwai kuma fitaccen jarumin fina-finai ɗan ƙasar Hong Kong, wato Jackie Chan, da shi ma ya karɓi lambar karramawar, sannan da hawansa dandali sai ya ce, "Salamu alaikum."
Nake son gani a kullum kullum, ke nake ƙauna.
Inda Jackie Chan ya furta nashi kalaman da cewa, "Na san da yawan ku kun san ni, na shafe shekara 59 ina yin fim. Wannan ne karo na na farko da na zo Saudiyya. Gaskiya babbar ƙasa ce. Ina fatan na sake dawowa da tawagata ta shirya fim nan gaba kaɗan."
Ke nake so a rayuwa.
To haƙiƙa irin waɗannan tunaninnika da yariman ƙasar ta Saudiyya ke ta ƙirƙirowa abubuwa ne da za su mai da ƙasar ta zama ta zamani kamar Amerika da Ingila da sauransu.
Gimbiya ce, gimbiyar 'yan mata.
To Allah ya sa dai wannan ci gaba da yariman ƙasar Saudiyyan ke burin kawowa ƙasar ya zama irin ci gaban da Allah da manzansa suke so, ba ya zama ci gaban mai haƙar rijiya ba, yana ƙara shiga rami amma yana murnar ya kusa ƙarasawa. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Nake so, zo ki ban